Allahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan unguwar Arkilla, inda muke karatun littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 11 ga watan Rabiul Akhir, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin kitabut talaq, yau za mu tashi babu talaq thalath.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب طلاق الثلاث. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن رافع، واللفظ لابن رافع. قال إسحاق: أخبرنا، وقال ابن رافع: حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وسنتين من خلافة عمر طلاق الثلاث واحدة. وقال عمر بن الخطاب: إن الناس قد استعجلوا في أمر قد كانت لهم فيه أناة، فلو أمضيناه عليهم، فأمضاه عليهم.
Tabi ya ce babu talaqu thalath, babu at-talaqu thalath ko babu talaqi thalath. Babi mai magana game da saki uku, saki uku cikin lafazi ɗaya. Wannan mashhurin ƙauli da aka sani, mashhurin matsalar da aka sani da kuma saɓanin malamai a cikinta. Yanzu ta kawo mu a karatu a cikin littafi, a hadisan da suka zo a kanta da kuma maganganun malamai a kai. Imam Muslim ya ce haddathana Ishaq ibn Ibrahim wa Muhammad ibn Rafi'in, wal lafzu li ibn Rafi'in. قال إسحاق أخبرنا، وقال ابن رافع حدثنا عبد الرزاق. Mun ce Imam Muslim shi da irin wannan uslubi, shi da irin wannan salo mai kyau wajen ruwaya hadisi, saboda dukka yana bambance wanda ya ce haddathana da wanda ya ce akhbarana. Kaga qala Ishaq akhbarana wa qala ibn Rafi'in haddathana wa Abd الرزاق qala akhbarana Ma'mar an ibn Tawus عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وسنتين من خلافة عمر. Saki ya kasance a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin Abubakar, Sayyidina Abubakar, da lokacin shekaru 2 na khilafa Umar. Ga wata riwaya za mu shekaru 3 na khilafa Umar. At-talaqu thalathi wahida. Saki uku ana kula da shi akan saki ɗaya. Qala Umar ibn al-Khattab, sai Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya ce lokaci na innan nasa qad istajalu fi amrin qad kanat lahum fihi ana. Mutane na gaggawa ga lamarin da ya kasance suna da jinkiri gare shi. Wata ba a gaggauta ma sai ka saki matarka lokaci ɗaya saki uku, akwai jinkiri, zaka saki ɗaya ka dawo da ita, ka koma saki na biyu ka dawo da ita, sannan in kana son kai saki na uku. To amma mutane sun yi gaggawa ga al'amarin da suna da jinkiri a kai. Falau an bainahu alaihim, inda ma mun zartar da shi a kansu, mu ce duk wanda ya saki uku za a tabbatar da shi saki uku. Fa amdahu alaihim, sai na Umar sai ya zartar da shi a kansu cewa duk wanda ya saki mata ta saki uku yanzu za a tabbatar mai saki uku. Mun fahimta ko? Don haka lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin sai na Abubakar da wani yanki na lokacin sai na Umar, dukkanin shi wanda ya saki mata ta saki uku ana ɗauka ce akan saki ɗaya. Amma lokacin sai na Umar sai ce mutane sun yi gaggawa ga lamarin da suna da jinkiri, inda mun zartar musu shi akan uku ba, sai zartar musu shi, sai kasance wanda ya saki mata ta saki uku ana cewa saki uku ne daga wannan lokacin. Kanta mun hadisi na gaba.
قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا روح بن عبادة قال أخبرنا ابن جريج حاء وحدثنا ابن رافع واللفظ له قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرنا ابن عباس ابن طاووس عن أبيه أن أبا الصهباء قال لابن عباس رضي الله عنهما: أتعلم أن ما كانت الثلاث تجعل واحدة على عهد النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وثلاثا من إمارة عمر؟ فقال ابن عباس: نعم.
Imam Muslim ya ce haddathana Ishaq ibn Ibrahim qala akhbarana Rawh ibn Ubada qala akhbarana ibn Jurayj ha wa haddathana ibn Rafi' wal lafzu lahu qala haddathana Abd Razzaq qala akhbarana ibn Jurayj qala akhbarani ibn Tawus an abihi anna aba الصهباء قال لابن عباس رضي الله عنهما أتعلم أن ما كانت الثلاث تجعل واحدة على عهد النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر؟ Shin sayyidina Abdullah bin Abbas, shin ka san lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin Abubakar wa thalathan min imarati Umara, da shekaru uku na farko na lokacin Umar ana sanya saki uku a matsayin saki ɗaya? Qala Ibn Abbas na'am. Sai Abdullah bin Abbas ya ce eh, haka ne. Wa haddathana Ishaq.
قال وحدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا سليمان بن حرب عن حماد بن زيد عن أيوب السختياني عن إبراهيم بن ميسرة عن طاووس أن أبا الصهباء قال لابن عباس هات من هانتك، ألم يكن الطلاق الثلاث على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر واحدة؟ فقال قد كان ذلك، فلما كان في عهد عمر تتابع الناس في الطلاق فأجازه عليهم.
إمام مسلم حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا سليمان بن حرب عن حماد بن زيد عن أيوب السختياني عن إبراهيم بن ميسرة عن طاووس أن أبا الصهباء سهيل كينا قال لابن عباس هاتي من هانتك، بامو daga abin da kake da shi na ansa. Alam yakun at-talaqu ath-thalathu ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wahida? Saki uku lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar bai kasance saki ɗaya ba ne? Qala qad kana zalika, haka lamarin ya kasance. Falamma kana fi ahdi Umar tataba an-nasu fi at-talaqi, lokacin da ya kasance lokacin sai na Umar sai mutane suka yi bibiya wajen saki, fa ajazahu alaihim, sai ya tabbatar musu shi akan saki uku. Saka haka lamari ya kasance lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin Sayyidina Abubakar da wani sashen lokacin Sayyidina Umar. Daga baya ya tabbatar da uku a matsayin uku, da Sayyidina Uthman ya zo ya ba hukuncin haka, haka lokacin Sayyidina Ali. Haka wannan sai ya ja sabanin malamai, shin ukun uku ne ko ɗaya ne? Duk jamhurul ulama dukkanin sun tafi akan ukun uku ne. Dalilin su shine ga ya Sayyidina Umar ya tabbatar da shi, a cikin sahabbai babu wanda ya mai inkari. Sayyidina Uthman ya zo bai walwale bai tafi da haka, sannan kuma lamura suka tafi a haka. Don haka mazahibu ahli sunnati wal jama'a, mazahibul arba'a gaba ɗaya sun tafi akan cewa wanda ya saki mata ta saki uku cikin lafazi ɗaya, sakin ya tabbata. An samu saɓani daga zahiriya daga baya, sannan da wasu muhaqqiquna da suka bi zahiriya, wasu malamai da suka bi mazhabar zahiriya. Amma gane matsalar babu bid'a ko dan bid'a, mafi yawan ahlus sunna suna kan saki uku saki uku ne a lafazi ɗaya. Amma akwai wasu malamai a baya da ke ganin cewa, kuma malamai ne na ahlus sunna su ma da ke ganin cewa saki uku saki ɗaya ne. Amma mazhabobi na magabata, Imam Nawawi ya ce wa qad ikhtalafa al-ulama'u fi man qala limra'atihi anti taliqun thalathan. Malamai sun yi saɓani akan wanda ya ce ma mata ta yi an na sake ki saki uku. Fa qala Shafi'i wa Maliku wa Abu Hanifa wa Ahmadu wa jamaahirul ulama min as-salaf. Imam Shafi'i da Malik da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal da mafi yawan malaman salaf wal khalaf da waɗanda suka zo bayan su, ya qa'u thalath, yana aukuwa saki uku ne. Qala Tawus wa ba'd ahli zahir, Tawus bin Kaisan da wasu mutanen zahiriya, malaman zahiriya suka ce la yaqa'u bidhalika illa wahida, suka ce baya aukuwa sai saki ɗaya. Wa huwa riwayatun an al-Hajjaj bin Arta wa Muhammad bin Ishaq. Wannan riwaya ce daga Hajjaj bin Arta da Muhammad bin Ishaq. Wal mashhur an al-Hajjaj bin Arta annahu la yaqa'u bihi shay. Shi Hajjaj bin Arta ma yana ganin cewa ko saki ɗaya bai auku ba. Saboda wannan matsalar ku fahimta, matsala ce wadda yake ga asalinta kuma ga sabanin malamai. Wasu suna kausasawa sai su ɗauki duk wanda ya ce saki uku saki uku ne ɗan bid'a ne, ba ɗan bid'a ba ne. Mafi yawan ahlus sunna daga salaf da khalaf suna akan saki uku saki uku ne.
Amma matsala ce ta fiqh wanda aka samu saɓani. An samu Tawus bin Kaisan, an samu Ahluz Zahir, an samu Ibn Taymiyyah daga baya, da ɗalibin shi Ibn Qayyim, da wasu malamai da suka zo daga baya sun tafi akan cewa saki uku saki ɗaya ne akan koma ga asalin hadisi. Haka babu ɗan bid'a a matsalar. Kawai matsala ce ta duk kowane gefe Ahlus sunna ne, ga nan jamhurul ulama, nan kuma wasu malamai. Kuma ba dole ba ne da an ce jamhurul ulama ya kasance dole su sun kafi hujja ko yaushe da an ce jamhurul ulama. Zai yiwu idan hujja ta yi ƙarfi ka ba abin da jamhurul ulama suka ce, ka kama wani ƙauli ba tare da suka wancan ba ko ganin ba daidai ba ne, ba haka ba ne. Ba za ka zo ka kuskurantar da Imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunna, ganin ina bai fahimta ba, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa da jamhurul ulama min as-salafi wal khalafi. Amma kuma ba dole ba ne sai ka bi ra'ayinsu. Ka fahimci cewa magana Dawus bin Kaisan tafi ƙarfi da magana Ahluz Zahir da magana Ibn Taymiyyah, sai ka riƙa. Kuma kana da hujja, ga hujja cikin hadisi ɗaya suka yi saɓani, kuma ba kai kake ƙirƙirar wannan ƙauli ba. Cikin salaf akwai masu shi, Dawus bin Kaisan wannan shine ra'ayi ne. A Zahiriya, Dawud Zahiri da Ibn Hazm duk wannan shine ra'ayinsu. Haka wanda ke da wancan ra'ayin shi ma bai isa ya kushe ka ko ya soke ka ba, da ce tunda shi yana ganin tunda al'immal arba'a da jamhurul ulama min as-salaf wal khalaf suna ganin cewa saki uku saki ɗaya ne, to haka ya kuskurantar da kai, kai kana bisa kuskure, ba a kuskurantar suwa irin wannan. Amma kuma kai ma ba za ka zo ka ce Sayyidina Umar ya yi kuskure ba, ya saba ma sunna, kai ne ya sunna, sayyidina sahabban da a tare da shi duk sun yi kuskure, Sayyidina Uthman ya yi kuskure, Sayyidina Ali ya yi kuskure. Wannan ba haka. In kai haka ba ka yi ladabi ba, ka yi shi'a shi'a ka yi, ba tsayawa akan daidai ka yi ba. Ku kiyaye duk waɗannan matsalolin wanda yake akwai saɓani cikin salaf, cikin manyan-manyan magabata. Ji yanzu wannan lokacin Sayyidina Umar ne ya aiwatar da haka. Hadisi ingantacce, Sayyidina Umar ya aiwatar da haka. To ina kai ina suka wanda Annabi sai ya ce Allah ya sa gaskiya ga bakin shi? Kaga babu kai suka, amma dai babu kuma hujjar cewa dole sai ka bi wannan ra'ayi. Amma suka da jefa bid'a cikin sahabbai da suka ta ra'ayi, ka jefa musu bid'a, akwai nuna ladabi da kuma rashin fahimtar addini da kuma murmusun shi'a da murmusun rashin tarbiyyar karatu inda malamai. Zaka matsala ce mai saɓani. Kun ji wa ƙauli na farko, kun ji ƙauli na biyu, akwai ƙauli na uku da ke ganin cewa sakin gaba ɗaya ma babu shi, gaba ɗaya babu shi, saboda saki ne na bid'a, don haka babu shi. Kuma kun ji masu wannan ƙauli cikin magabata. Ɗaya mu karanta gaba.
باب وجوب الكفارة.
In kana karatu to ba za ka yi kaushi da yawa ba. In ka ji kaushi da yawa ga kaset ya ji karatu, ko wajen wani wuri ya zauna ya ji ana haɗi bai da littafi shi ma, ko kuma wani lokaci gehe guda ya karanta, sai a yi ta rigima, a yi ta rigima, a yi ta rigima. Ina ta baku misali da littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya karanta shi, ya karanta a babin sallah, to zai yi ta faɗa da mutane, ya ta mai da mutane bid'a, bid'a, bid'a. Bancin istinbadi ne da fahimtar wasu malamai, shi kuma istinbadi da fahimtar wanda da ya karanta sallah a Fathul Bari na Ibn Hajar da Nailul Awtar na Imam Shaukani, ba zai taɓa faɗa da kowa ba akan wani abu kaza. Wannan hadisai ne Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo cikin Sifatus Salati, sai ya musu fassara da yadda ya fahimce su. Don haka sai babu bukkan ba hadisai ba ne. Su kuma wasu malamai, wannan abun da ya kawo fahimtar wasu malamai ne cikin magabata. Cikin magabata akwai wanda suke da saɓanin wannan fahimta. Yanzu ka ɗauki babu wujubi sitira, ya ce babi da ke nuna sitira wajiba ce. Babu hadisi Annabi ko da ya ce as-sitratu wajiba, ko ya ɗauko daga hadisan nan sai shi ya fahimci cewa wannan hadisi haɗa su, ai al'amru yaqtadil wujub, don haka za mu sa wajibi. Da sam hadisai wasu malamai suka ɗauko suka ce babu istihbabis sitira, ba mai nuna cewa sitira mustahabba ce. Da ƙaunin istihbab da ƙaunin wajib duk istinbadi ne, duk ijtihadi ne na malamai. Don haka baka cewa wannan shine sunna, wannan shine bid'a. Shi daɗin karatu, ko doshin kana karatu daga littafi suka gane wasu maganganu da ake faɗi a bisa teburin karatu bai yiwuwa a rubuta su cikin littafi ko da wani yare, ko da harshen cananci bai rubutu a rubuta su. So ka ɗauko kalma guda sai ya kasance don shi cikin ku masu karantarwa da masu sauraren karatu, ƙauli a duk hanya mafi inganci da za ta tsar da kai daga wannan talala ɗaya ka karanta.
Misali in hadisi ne, to ga abin da malamai suka ce, malam wani ya ce kaza, kakka aje shi gundari ne sai kai ta faɗin abin da in an shaƙe ka baka iya kawo, baka iya nuna inda aka faɗi, sai ka wuce iyaka. Daga nan sai ka shiga cin zarafi wanda shi tabbas muttafaqun alaihi babu shi rubuce. So amma in ka karanta hadisi ko kakka ce hadisi ne kun ga kwata-kwata, a hadisi ne kwata-kwata wa fahimce shi haka, sai ka ce ikhtalafa al-ula, ga yana aka rubuta shahi mujalladi na kaza, shikenan an gama, an wuce wurin. Ya kasance kai na farko ba kai tawazu'u ba, don tawazu'u irin ka isa ka fassara ka bari, a'a, kai abin da daidai, don ba ma tawazu'u ba ne, shine daidai ka ɗauko daga magabata ka zo ka faɗi, amma kai baka isa ba ne ka faɗi ra'ayinka ga waɗannan hadisan, kasawa ce. Don shi ko fatawa aka yi ma kai ijtihadi ka faɗi, kasawa ce. Akwai shi rubuce na kasa. Yau masters ta boko ba a yin ta haka, dole sai an yi literature review. Me literature review? Wayan riga ka, mi aka faɗi kafin kai? Dole ne chapter ce, inda wasu chapter 2 ce, inda wasu cikin chapter 1 ne ƙarshe. Dole sai ka yi literature review, dole sai ka karanto wacce kafin ni wai rubutu a wannan fannin mi suka faɗi. To addinin musulunci da zaka zo ka ɗauki gundare abu sai kai taka fassara, akwai ta sahabbai, akwai ta tabi'ai, akwai ta akwai wanda suka dawwana, duka aje. Don haka sai zafi sai ya shiga, sai haushi sai ya shiga, sai a dinga maganganun da bai yiwuwa a same su a cikin littafi. Don haka ina ba ku shawara, kar ku ruɗu da duk abin da ba ci karantawa aka yi cikin littafi ba. Don haka ku in za ku karantar, ku tabbata wani ƙauni kaza kaza ga malam wani ya ce cikin littafi, shikenan an wuce. Don haka waye a koma Imamun Nawawi yanzu, faɗa ya haɗa ku da Imamun Nawawi, je kai karantuwa ne ga abin da Ibn Qudama ya faɗi a cikin Al-Mughni, ga inda Imamun Nawawi ya faɗi a cikin Majmu, ga abin da Ibn Hajar ya faɗi a cikin Fathul Bari, ga abin da Azimul Abadi ya faɗi a cikin sharhin Sunan Abi Dawuda, ga abin da Ibn Al-Qayyim ya faɗi a cikin Zadul Ma'ad, ga abin da Shawkani ya faɗi a cikin Nailul Awtar, ga abin da wani ya faɗi, ga abin da Ibn al-Abdul ya faɗi cikin Tamhid, ga abin da Ibn Hazm ya hikaito cikin Muhalla. Duk an rubuta waɗannan, kuma duk akwai duk matsalar da zaka iya tunani ka yi bubbuce akan ta, duk akwai ta ciki, amma ba karanta ko ɗaya ba. Wa minhum man ya'budu Allah ala harfin, kawai ka ji wani gefe ɗaya sai ya kasance akan shi zaka ta capitalizing, ba daidai ba ne. Allah ya sa mu gane. Mun fahimci wannan, sai babi na gaba.
باب وجوب الكفارة على من حرم امرأته ولم ينوي الطلاق. قال وحدثنا زهير بن حرب قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن هشام يعني الدستوائي قال كتب إلي يحيى بن أبي كثير يحدث عن يعلى بن حكيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه كان يقول في الحرام يمين يكفرها. وقال ابن عباس لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
Ɗayyib, ya ce babu wujubil kaffara. Ku tuna muna kitabut talaq ne. Babi mai magana akan wajibcin kaffara alaman harrama ra'atahu, akan wanda ya haramta mata ce walam yanwi talaq, bai niyyar saki ba. Haka kawai bi mata ce ce kin haramta gare ni, kin haramta gare ni. Wannan shi ake ce ma me? A ba ila'i ba. Na'am, ba zihari ba, ya kama da zihari, don shi ne tambaye ku, na yi tsammani za ku ce zihari. Wanda ya ce ya haramta mata ta haram ya zihari, wanda Allah ya magana cikin suratul mujadala. Na'am, wanda ya siffanta mata ta da mahaifiya ta, wannan shine zihari. Ka siffanta mata ka da mahaifiyarka, ce kin zan kamar mahaifiyata, wannan shi ake ce ma zihari. Amma cewa kin haramta gare ni, yanzu ba magana siffantawa. To kin haramta gare ni yana ɗaukar zihari, yana ɗaukar zihari, yana ɗaukar saki, yana ɗaukar kafara rantsuwa, abubuwa uku yake ɗauka. Don haka wanda ya ce mata ta yi kamar mahaifiya ta take, ya kaga ya yi zihari ko ya me ya haranta ta, harantawa ne. Ku kiyaye yanzu harantawa shine babban, in ka ja ƙasa nan akwai zihari. Kin zama kamar mahaifiyata, me yake nufi? Ya haranta ta dai ko? Har yanzu yana shiga ciki wanda ya haranta mata ta. Na biyu, wanda ya ce ya sake mata ta, kin haranta, ya haranta kenan nufin ya sake ta, shi ma in ya sake ta ta zama me? Haramun gare, ya haranta ta. Na uku, akwai wanda zai cewa kawai ke haramun kiki gare ni, shi ba zihari ya faɗi ba, sannan kuma walam yanwi talaqa, sannan kuma ba saki yayi nufi ba. To.
Wannan shi ka kafara ta rantsuwa. Kafara ta rantsuwa, wani hushi, wani saɓani ya sa ya ce mata ta yi kin haramta gare ni, to sai a ce kafara rantsuwa. Imamu Muslim ya ce wa haddathana Zuhair ibn Harb قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن هشام يعني الدستوائي قال كتب إلي يحيى بن أبي كثير يحدث. يحيى بن أبي كثير ya rubuta zuwa gare ni, inji Hisham, yana neman hadisi, yana bani labari an Ya'la ibn Hakim an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu kana yaqulu, Abdullah ibn Abbas ya kasance yana cewa fil harami, ga wanda ya haramta mata tai, yaminun yukaffiruha, zai fidda kafarar rantsuwa ne ta ciyar da mutum 10 ko tufatar da su ko ‘yan tabaiwa. Mun fahimta ko? Don haka Abdullahi bin Abbas na ba da fatawa kuma ya ce wa qala Ibn Abbas, ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yana kafa hujja da wannan ayat cewa ya kasance da kamar ka annahu yarfa'uhu, kamar yana ɗaga shi, kuma akwai abin da ke nufi da haka in karanta hadisai na gaba. Bismillah.
قال وحدثنا يحيى بن بشير الحريري قال حدثنا معاوية يعني بن سلام أن يحيى بن أبي كثير أن يعلى بن حكيم أخبره أن سعيد بن جبير أخبره أنه سمع ابن عباس رضي الله عنهما قال إذا حرم الرجل عليه امرأته فهي يمين يكفرها. وقال لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. قال وحدثني محمد بن
Imamu Muslim ce wa haddathana Yahya ibn Bishr al-Hariri qala haddathana Muawiya يعني ibn Salam an Yahya ibn Abi Kathir أن يعلى بن حكيم أخبره أن سعيد بن جبير أخبره أنه سمع ابن عباس رضي الله عنهما قال إذا حرم الرجل عليه امرأته, idan mutum ya haranta makai ne mata tai, fahiya yaminun yukaffiruha, to wannan rantsuwa ce wadda zai fidda kununta. Wa qala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tayyib.
قال وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا حجاج بن محمد قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء أنه سمع عبيد بن عمير يخبر أنه سمع عائشة رضي الله عنها تخبر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمكث عند زينب بنت جحش فيشرب عندها عسلا. قالت فتواطيت أنا وحفصة أن أيتنا ما دخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم فلتقل إني أجد منك ريح مغافير، أكلت مغافير؟ فدخل على إحداهن فقالت ذلك له، فقال بل شربت عسلا عند زينب بنت جحش ولن أعود له. فنزل لم تحرم ما أحل الله لك إلى قوله إن تتوبا لعائشة وحفصة. وإذا أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا لقوله بل شربت عسلا.
طيب، إمام مسلم وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا حجاج بن محمد قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء أنه سمع عبيد بن عمير يخبر أنه سمع عائشة رضي الله عنها تخبر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمكث عند زينب بنت جحش. Cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana tsayawa inda Zainab bintu Jahash lokacin da yake shiga inda mata ne. Wani lokaci yake shiga inda mata ne? Na bayan la'asar. Bayan la'asar yake shiga inda mata ne? Na da bayan asuba da safe ko mun karanta a nan. Inda jashin fa yashribu indaha aslan, amma wannan na bayan la'asari don lokaci yake dadewa wajen su. Sai ya sha zuma inda Zainab. Qalat fatawaqaitu ana wa Hafsa, sai ni haɗa kai ni da Hafsa radiyallahu anhuma, anna ayyatana ma dakhala alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa duk wanda Annabi sallallahu alaihi ya zo inda take cikin mu, falta kulta ce inni ajidu minka riha maghafir, ina jin warin maghafir wurinka, wani tsiro ne wanda wari bai da kyawu. Kun ga yadda mata suke haɗa kishi, gaskiya ne ko? Har suke haɗa kai su yi mitin su ce mu ce kaza kawai. Akalta maghafir, ka ci maghafir din shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsananin kyama a siffanta shi da yana wari. Baya son a ce yana wari, yana kyama a ce yana warin wani abu, shi kanshi yake so, ko yake kanshi yake so.
Hubbiba ilayya min dunyakum thalath, at-tib ko? Haka Annabi sassa yana son kanshi, yana son turare. Cikin duniya ma ya faɗi cikin abin da yake so da turare. Haka sai mu ce mai akalta magafir, ka ci magafir ne? Fa dakhala ala ihdahuma fa qalat dhalika lahu. Sai ya shiga inda ɗaya daga cikin su, inda Nana Aisha kuna na Hafsa, sai ta ce mai ka ci magafir ne? Kana akwai warin magafir da ke fitowa wajenka. Fa qala, sai ya ce bal sharibtu asalan inda Zainab binti Jahsh. Binti Jahsh ya ce a zuma ce ni sha inda Zainab binti Jahsh, walan a'uda lahu, ban koma shan wannan zuma. Fa nazala, sai aya ta sauka, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, dan me kake haranta abin da Allah ya halatta ma ka sha zuma, ka tabtagi mardata azwajik, ila qawlihi in tatuba li Aisha wa Hafsa, wannan ya sauka ga Aisha da Hafsa. Wa id asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan li qawlihi bal sharibtu asala. Da wannan maganar ta fito da suka yada, ya ce bai koma sha, sai Allah ya saukar da wannan ayat, wa id asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha, ya sirranta musu hadisi kuma ga abin ya fito ga fili. Don haka sai kasance annabi to ka me mahallin shahid ciki, Allah ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Kaga ya haranta maka ne abin da Allah ya haranta mai na zuma, sai Allah ya ce Allah ya wajabta muku kuna iya barantar da rantsuwarku da yin kafara. Da haka da an yi kafara shikenan abin da ya haranta maka ne na abin da ya shafi mata ne na zumar da yake sha ya zama halas gare shi. Haddasana.
قال حدثنا أبو كريب محمد بن علاء وهارون بن عبد الله قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن
Yanzu ka hanyar karanta wannan hadisin kun kiyaye wannan kissa ko? Dawa dawa suka haɗa kai, Nana Aisha da Nana Hafsa. A inda wa annabi ya sha zuma, inda wa? Nana Zainab binti Jahsh. To bismillah.
قال حدثنا أبو كريب محمد بن علاء وهارون بن عبد الله قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب الحلواء والعسل، فكان إذا صلى العصر دار على نسائه فيدنو منهن، فدخل على حفصة فاحتبس عندها أكثر مما كان يحتبس، فسألت عن ذلك فقيل لي: أهدت لها امرأة من قومها عكة من عسل، فسقت رسول الله صلى الله عليه وسلم منه شربة، فقلت: أما والله لنحتالن له. فذكرت ذلك لسودة وقلت: إذا دخل عليك فإنه سيدنو منك، فقولي له: يا رسول الله، أكلت مغافير؟ فإنه سيقول لك: لا. فقولي له: ما هذه الريح؟ وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يشتد عليه أن يوجد من حرية، فإنه سيقول لك: سقتني حفصة شربة عسل، فقولي له: جرست نحله العرفطة، وسأقول ذلك له، وقوليه أنت يا حفصة.
وسأقول ذلك.
وسأقول ذلك له، وقوليه أنت يا صفية. فلما دخل على سودة قالت، تقول سودة: والذي لا إله إلا هو، لقد كدت أن أبادئه بالذي قلت لي، وإنه لعلى الباب فرقا منك. فلما دنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت: يا رسول الله، أكلت مغافير؟ قال: لا. قالت: فما هذه الريح؟ قال: سقتني حفصة شربة عسل. قالت: جرست نحله العرفطة. فلما دخل علي فقلت له مثل ذلك، ثم دخل على صفية فقالت بمثل ذلك. ولما دخل على حفصة قالت: يا رسول الله، ألا أسقيك منه؟ قال: لا حاجة لي. قالت، تقول سودة: سبحان الله، والله لقد حرمناه. قالت: قلت لها: اسكتي. قال أبو إسحاق.
نعم، إيه.
قال أبو إسحاق إبراهيم: حدثنا الحسن بن بشر.
Baka da وحدثني Suwaid ibn Sa'id?
بسبب.
Ba ku da shi? Mi gare ka?
قال إسحاق إبراهيم، أبو إسحاق إبراهيم: حدثنا الحسن بن بشر بن القاسم قال حدثنا أبو أسامة بهذا سواء، وحدثني سويد بن سعيد قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة بهذا الإسناد نحوه.
Ba matsala. Imam Muslim ya ce حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء وهارون بن عبد الله قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب الحلواء والعسل. Annabi sassa ya kasance yana son halawa, yana son zuma. Mun karanta wannan a Shama'il ko? Annabi sassa yana son ɗanɗano mai zaƙi, yana son abubuwa masu daɗi.
Wa kana idza salla al-asr, ya kasance idan ya sallar la'asar, dara ala nisa'ihi, yana kewayawa ɗakin mata ne. Mun faɗi a can tafsirin Suratul Ahzab, mun faɗi a wani karatu a nan Sahih Muslim cewa a bayan la'asar ne yake zuwa ya zamna har yayi fira, da asuba kuma yana shiga ne ya musu sallama kawai ya wuce. Fayadnu minhunna, sai ya kusance su. Fadakhala, kusanta na wanda ba na jima'i ba, amma bayan la'asar yana daɗewa wajen su har ya kusance su har yayi magana da su mai tsawo. Fadakhala ala Hafsata fahtabasa indaha akthara mimma kana yahtabis. Sai ya shiga wajen Nana Hafsa, sai ya daɗe inda take fiye da yadda ya kasance yana daɗewa. Fasa'altu an zalika, suna nashi ta sai tambaya aka me yasa ya daɗe wajen Nana Hafsa. Faƙila li, sai aka ce min, ahadat laha mar'atun min qaumiha ukkatan min aslin, wata mata cikin mutanenta ta yi mata kyautar kwaciyar zuma, don haka zuma ce aka kawo mata don shi yake sha. Fasakat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minhu sharba, shine take ba tabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ciki, ta shayar da shi wani abin sha ciki. Fa qultu, sai nace, amma wallahi lanahtalanna lahu, ya ce wallahi za mu yi mai hila, za mu yi mai hila ta mata, in bashi hila ko. Fa zakartu zalika li Sauda, Nana Aisha tace sai ni gaya ma Sauda za mu mai dubaru irin na mata. Fa zakartu zalika li Sauda, sai Nana Aisha tace sai ni gaya mana na Sauda. Fa qultu idza dakhala alayki fa innahu sayadnu minki, idan ya shigo inda kike zai kusance ki, ai zai yi kusa da ke, saboda bayan la'asar yana in ya zo yana yin kusa da mu yayi fira da mu. Fa quli lahu, kice mai, ya Rasulullah, akalta magafi, ya manzo Allah, ka ci magafir ne? Fa innahu sayaqulu laki la, zai ce bai ci magafir tunda ba shi ya ci ba, ya san zuma ya sha. Fa quli lahu ma hadhihi ri, kice mai to me wannan warin da yake fitowa? Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yashtaddu alaihi an yujada min ri, Annabi sai yana jin tsanani, yana jin kyama a ce an ji wari da gare shi. Fa innahu sayaqulu laki, shi Annabi sallallahu alaihi zai ce miki, saqatni Hafsatu sharbata aslin, Hafsa ta shayar da ni wani abin sha na zuma. Fa quli lahu, sai ki ce mai, jarasat nahluhul urfuta, cewa kudan zuman ya sha wannan urfut, wannan tsiro din wanda ke sa wari. Da haka kin ga zuma sai ya komo ga zuma kenan. Wa saqulu zalika lahu, ni ma zan gaya mai haka. Wa qulihi anti ya Safiya, ke ma Safiya in ya shigo inda kike ki ce haka nan. Falamma dakhala ala Sauda, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajen Sauda, qalat, taqulu Sauda, Sauda tana cewa, wallazi la ilaha illa huwa laqad kittu an ubadi'ahu billazi qulti li, na yi kusan ni in fara cewa haka nan, wata shawarar ki tayi, ni ma haka ne so in fara cewa. Wa innahu la alal babi, shi yana bakin ƙofa, yana bakin shigowa, ni so in ce mai haka nan, wata yana shigowa farqan minki, kamar domin in faranta miki ko kuma biya akan abin da ki faɗi. Falamma dana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalat ya Rasulullah akalta maghafir? Qala la. Qalat fama hadhihi rihu? Qala saqatni Hafsatu sharbata aslin. Kaga da tace zai ci haka ya ce ko. Qalat jarasat nahluhu al-urfuta, cewa eh kudan zuman ya ce urfut, don haka yake warin magafiyar. Falamma dakhala alayya qultu lahu mithla dhalika, lokacin da ya shigo inda nake nima injina na Aisha duk gaya mai haka. Thumma dakhala ala Safiyata fa qalat bi mithli dhalika, sai ya shiga inda na Safiya tace haka. Yanzu mutum uku kowa ya gaya ma hullaka karkaci take, dole zaka gyara, dole zaka gyara. Yan mutum na farko ya ce maka hullaka karkaci take, ka diba madibi ka ga dai take, ka ƙyale. Na biyu ya ce hullaka karkaci take. In na uku ya ce dole zaka gyara, sai haka ce ya haka zaka gyara. Babu abin da mutum uku ka san wannan bai haɗu da wannan ba, wannan ba haɗa kai aka yi ba, ya ce maka dole ya hita ya kai mashhuri ko. Falamma dakhala ala Hafsata qalat, sai ta ce, ya Rasulullah, ala asqika minhu, in shayar da kai zuma jiya mana. Qala la hajata li bihi, annabi ce ba buƙatar wannan zuma, ba matsala mata. Qalat taqulu Sauda subhanallahi wa laqad harramnahu, tace subhanallahi, mun haranta mai zuma gade yake so.
Qalat qultu laha, suna na ta ce uskuti ishu kai ya ji ya gane, in kina faɗin cewa mun haɗa tare zai gane cewa mun haɗa kai ne mun yi magana. Ku kuna da qala Abu Ishaq ibn Ibrahim ne wa haddathani Suwaid ibn Sa'id qala haddathana Ali ibn Mushar an Hisham ibn Urwa bi hadha al-isnad nahwahu. Qala Abu Ishaq kaka Ibrahim haddathana al-Hasan ibn Bishr ibn Qasim qala haddathana Abu Usama bi hadha sawa'a. Tayyib. Yanzu mun ji kissar farko. Me bambancin kissar farko da kissa ta biyu? Kissar farko inda Zainab bintu Jahash sha zuma, dawa dawa suka haɗa kai da Nana Aisha da Nana Hafsa. Kissa ta biyu inda wa sha zuma? Nana Hafsa. Dawa dawa suka haɗa kai? Nana Aisha, Nana Sauda da Nana Safiya. To ya za mu yi da wannan? Na ya za mu yi? Na? Ban ji ka ba ne. Wallahi ban ji ka ba, kuma na yahi duk abin da ka faɗi.
Hafsa da Zainab kowace su tana gurin zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yake.
Okay. Good.
Ni na wannan da tawa fahimta, ina ganin ita da Hafsa tunda ita da Aisha suka haɗa.
Masha Allah.
Farko sun san abin da yake so, ita da Hafsa dan ya riƙe wurin ta su ta da zuma. Sai su kuma sun haɗa sun hukuma.
Kuma ai da za ta gaya mata ce wannan wa wanda mu aka haɗa da haka ne ita za ta gane. Ka su ku ce wannan.
La'akari da zamiri na aya in ta tuba ila Allah ba zai yi kila aya ce da rinjayar da wancan ruwaya ta farko.
Tsaye wannan ma haka ne, wannan ma ɗaya daga cikin maganganu ne na malamai. Ɗayi, ku za ku ji abin da Imamun Nawawi yake cewa sanan kan danganin a ƙauluha bal sharibta asalan inda Zainab binti Jahsh, ka sha zuma inda Zainab binti Jahsh. Wa fi riwayatin lati ba'daha, riwayar da abbayanta, anna shurbal asli kana inda Hafsa, cewa shan zuman da yayi inda Hafsa ne. Qala qadi ila ya ce zakara Muslimun fi hadithi Hajjaj, Imam Muslim ya ambata a cikin hadisin Hajjaj an Ibn Jurayj. Wanne ne hadisin Hajjaj an Ibn Jurayj? Shine hadisi na farko. Annal lati shariba inda hal asla, cewa wadda annabi ya sha zuma inda take Zainab, Zainab ce annabi ya sha zuma inda take. Wa annal mutazahirataini alaihi, wanda suka yi muzahara suka hada kai, Aisha wa Hafsa, Nana Aisha da Hafsa ne. Wa kadhalika thabata fi hadith Ibn Umar al-Khattab, haka ya tabbata cikin hadisin Umar al-Khattab cewa da Nana Aisha ne da Nana Hafsa suka hada kai akan zumar da aka sha wajen Nana Zainab. Wa Ibn Abbas, wa shi kuma Abdullah bin Abbas, annal mutawahi annal mutaza da Abdullah bin Abbas annal mutazahirataini Aisha wa Hafsa, cewa wanda suka hada kai Aisha da Hafsa ne. Wa zakara Muslimun aidan, Imam Muslim kuma ya faɗi min riwayati Abi Usama, daga riwayar Abu Usama, hadisi na biyu kenan. Wannan hadisin na biyu shi ma yana cikin Sahih Bukhari, wancan ma yana cikin Sahih Bukhari, wannan yana cikin Sahih Bukhari Kitabul Aqima, na cewa da Sauda da Safiya da Nana Sauda da Nana Safiya da Nana Aisha suka haɗa kai akan Nana Hafsa, yana cikin Sahih Bukhari Kitabul At'ima. Sai ya ce ne ya ce wa zakara Muslimun, don shi ce muku Bukhari ma ya rawaito shi. Ai da min riwayati Abi Usama an Hisham anna Hafsa hiya allati shariba al-asla indaha, cewa inda Nana Hafsa ta yi sha zuma, ba inda sabanin wancan cewa inda Nana Zainab ce. Wa anna Aishata wa Saudata wa Safiyata min allawati tabaharna alaihi, sannan da Nana Aisha da Nana Sauda da Nana Safiya su suka haɗa kai suka yi wannan magana. Ala sai ya ce wal awwalu asaqu, na farko shi yafi inganci cewa Nana inda Nana Zainab. Qala an-Nasa'i isnadu hadithi Hajjaj sahihun jayyidun gaya, cewa isnadin wancan na farko na Hajjaj isnadi ne ingantacce mai kyau kai ƙarshe. Wa qala al-Usaili hadithu Hajjajin asah, ci hadisin Hajjaj na farko na cewa inda Nana Zainab ne yafi inganci. Wa huwa aula bi zahiri kitabillah, Kuma shi yafi zama dai, yafi zama ya cancanta da zahirin littafin Allah. Wa akmalu fa'ida, kuma yafi cika fa'ida. Yuridu qawluhu ta'ala, yana nufin cewa da Allah yayi in tazahara alaihi. Kaga maganar mutum biyu ake ko? Fahuma ithnatani la thala, su biyu ne ba uku ba ne. Wa annahuma Aisha wa Hafsa kama qala fi, kuma kamar da zo cikin wancan hadisin cewa na Aisha da Hafsa ne. Wa qad tarafa bihi Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar kuma ya faɗi haka bayan wucewar lamarin. Wa qadin qalabatil asma'u ala rawi, sunaye ne suka canza mu mai riwayar hadisi hadisi na biyu, fi riwayatil ukhra, ga riwaya ta biyu, cewa sunaye suka canza mai, maimakon ya ce Nana Aisha da Nana Hafsa, sai ya ce Nana Aisha da Nana Sauda da Nana Safiya. So haka ya faɗi. So amma hadisin da Abu Bukhari da Muslim da wannan canza kuma su ruwaito shi da haka. Haka Ibn Hajar al-Asqalani, wannan maganar da Imam Nawawi ya kawo, Ibn Tin ya kawo ta daga Ad-Dawudi a cikin Fathul Bari, ya haikaito ta akan magana cewa ɗaya daga cikin zantuttuka wasu malamai sun ce wancan kissa ta fi inganci saboda sai kawo wannan dalilan, saboda zahirin Qur'ani, saboda mutum biyu ne da sauransu. Sai ya ce fa innaha laysat bi galatin, ya ce wannan riwaya wannan ba kuskure bace, ba a kuskurantar da hadisi ya inganta haka. Ta ce la yuraddu bi mithli hadha, ba a mai sai da irin dan wannan kawai saboda canza sunaye a ce gaba ɗaya hadisi bai inganta ba, ga cikin Bukhari, ga cikin Muslim. Yayi wannan magana a cikin Kitabul Hiyal, Kitabul Hiyal mujallad ne na 13, yayi wannan magana cewa don haka wannan magana Ibn Hajar cewa kissoshi guda biyu ne. Wannan da aka fara yi wajen Sauda, wajen Hafsa, Qur'ani bai sauka game da ita ba, amma wanda aka yi wajen Zainab bintu Jahsh sai Qur'ani ya sauka inda take, don shi ya zo da lafzin in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi, sai zo da tathniya na mutane guda biyu. So irin haka haka malamai ke fahimta irin waɗannan hadisan da suka zo, kun ji nan gefen, kun ji nan gefen. Wallahu ta'ala a'lam. Ɗaya akwai tambayoyi?
Na'am.
Mu buɗe tambayoyi kawai. Bismillah. Bismillah. Okay. Alaikum salam.
Assalamu alaikum. Malam, ni ba wa jiya sai na wani
Saukar ƙasa.
Na wani ba wani ya tambaya sai ya ce zan tafi a game da
Ci gaba da magana kuma.
Yana da kadarori ba na gas, ya ce shi da kusa ya raba wa shi da kowace wanda sai wani ya gane cewa bai kamata ce da shi ya huta ya'yan shi na ya mishi wanda kamar ya raba ya ce a bai raba illa dai ko kowa da kansa kadarori da aka yi su da za a raba shi ya raba sa shi da bayan sa ya ce ba ya raba kawai suna da masu cewa ba illa kawai hutar da aka saka sun ba shi da
Inda ya kuskure rashin raba ma 'ya'ya mata, inda ya kuskure rashin raba ma 'ya'ya mata. Amma in mutum yana da 'ya'ya kuma duk ya raba musu ko menene daidai da daidai, to babu laifi. Matsala shine ka keɓance wasu ka ba su, ka bar wasu baka ba su ba. Ɗaya daga cikin mafi girman kuskuren da ake yi shine, kamar yadda malamai ta faɗi, shine mutum yana da 'ya'ya maza da mata. Wani yana ɗaya daga cikin rashin adalcin da ake wa 'ya'ya mata. Yana da 'ya'ya maza da mata, sai ya gina ma ɗanai namiji gida ya bashi, ya sai mai mota ya bashi, Ya zai akwai kamfani ne yaka aiki, kila kamfani ne da haka automatically yana da aiki yana waye. Sai wannan ɗan ɗan nashi namiji sai ya je ya ɗauki ɗiyar wani gida da ba ta da alaƙa da wannan dukiyar, sai ta zo cikin gidan da baba ne ya gina, ta zo cikin motar da baba ne ya saye, ta zo cikin dukiyar baba ne tana kai da kawo. Shi kuma ɗiya ta sai ya ɗauke ta ya ba wani wanda bai da hali, sai ya ƙi taimaka mata can, ita kuma tana can tana wahala gidan wani, bancin dukiyar ta babanta ce. Wannan bancin zama ne rashin adalci na cikin abin da kawo ƙiyayya da tabago, dole ƙiyayya. Yanzu wannan dukiyar babanmu ce, amma ji wacce yarinyar kawai don an auro ta tana kai da kawo ta ga dama, amma ni kuma ban da abin da yake don ni ina auren wani daban, to me zunubi na akan haka? Don haka inda ya kuskure rashin raba ma 'ya'yan mata, in ya ba 'ya'ya mata to shikenan ya kasance an yi adalci, wallahu ta'ala. Wa alaikum salam.
Malam, wata mata ta ga tambayar cewa aiki aka mata.
Kunna shi. Kunna.
An ba ta aiki wanda mata ba su mata kamar tana da mata ba su yin haka. Sai ta ɗauka ta ba wani aiki. Shi kuma ta ce zai kama kawo cikin 35 aka ba shi zai kama kawo 50,000.
Hawan.
Wata. To tana tambaya haramun na kuɗin nan.
Wani irin aiki ne?
Ba ta faɗi wani irin aiki.
To ban sani ba ne ba, sai na san wani irin aiki ne. Bismillah.
Cikin tambayar da ta gabata, shi namijin da shi ake wa haka ne, sai shi ne baban zai ja shi cikin dukiyar da sauransu, shi ake neman dukiyar. Ita kuma wancan ba ita ake neman dukiyar ba. Shi tun da shi yana da ransa, duk gaba ɗaya daidai da daidai abin da aka ba namiji za a ba mace ko kuma kowane kaso su daban.
Okay.
Duba da wani da shi.
Okay. Idan yarinyar tana gida zaman daga bacci sai sallah ta kai, don kan mu ce ba ta sallah ce ba musulma bacci. Daga bacci sai sallah ta kai. Baban shi kuma yana da miliyan 10 da yake jalli da su. Sai ɗan nan ya dinga tafiya madadin baban, ya je Lagos, ya je Dubai, ya je ina, ya je China, ya je waye, dukiya ta kai biliyan 100 daga miliyan 10. Yan tashi rabon gado ana cewa a cire mai wani abu, za a ba shi haƙƙi ne da kai musu haka da yanzu ana magana cancanta ce akan dukiya, magana wani ya taimaka ma daban ne, yanzu cancanta akan dukiya. Don haka ba za a ce sai ya ba da daidai da daidai ba, amma dai akwai bil ma'ruf. Akwai wani nau'i da aka bashi saboda kyautatawa, wanda yake saboda kai da kawun ne, wannan na kai da kawun ne, wannan nashi rabo ne, wannan biyan shi ne. Amma dai kyauta daban da kuma bashi wani haƙƙi saboda kaso ne da wahala ta daban. Ka fahimta? Bismillah. Alaikum salam. Haka ne kaso a dawo karatu.
Yana da kama da wani hukunci ake mai wanda aka
To wadda mai da yake da kama da shi wala mai fikihu.
Ai magana mutum ya rabu da mata sai abin da kafara. To ko ila kamar haka ne yake wanda ya rabu da mata sai wanda Allah ya ce
Wallazina yu'minuna min nisa'ihim. Cikin suratul Baqara. Lilladhina eh lilladhina yu'minuna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim.
Kamancece ne su da ba da
Babu wasu da kamanceceniya ko kaɗan. Ba su da kamanceceniya. Ina kaga kamanceceniya su?
Sannan da kaje haka na ayat da Allah ta kawo ya kawo magana ila ya kawo abin da la ya'khudhukum Allahu bil lagwi
To, eh. Sai kaga kamar na ga ko kai sai Ibn Kathir ya ce
Kasancewar tafsiri lokacin da aka tafsiri an kawo waɗanda sun kai ilahi suna da kafara da su lokacin da aka tafsiri sai ya zama hukunci ya yi ya so yin kamar shi ne da su
Ɗayyib. Kaga abin da Allah ya faɗi lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Su za a jira su wata 4. In ba su dawo ba sai a raba aure. In sun dawo cikin wata 4 za su yi kafara ko ba za su yi kafara ba? Wannan ƙaulani lil ulama, za su yi kafara ko ba za su yi kafara ba, amma babu nassin da ya wajabta kafara. Babu nassin da ya wajabta kafara. Saboda haka wannan na cewa ke haramta gare ni shi bai da lokaci, ba sa lokaci ba. Kawai mu ce mata ta haramta gare ni, ila'i yana da lokaci. Sannan ila'i Inda malaman fiqhu ba dole sai ya furta ba. Ko aikin in ta kasa haƙuri ta kai ƙara, misali mijinta yana zuwa Lagos sai ya zama ne wata 6, sai ta gabata iya sai ta kai ƙara inda alƙali, daga ta kai ƙara za a kiran ya ko bai furta cewa ba zai zo mata ba. Ka gane? Sadaka wannan ba ila'i ba ne. Shi malamai suka faɗi wannan yamin cewa abin da aka ƙasa ne uku ne. Na farko at-talaq, na biyu az-zihar, na uku kuma kawai wannan rantsuwa. Eh, so ba kamar ila'i ba ne. Ila'i lokaci gare. Kuma in mutum ya dawo ba dole sai ya kafara ba ila'i, ba dole sai ya kafara rantsuwa ba. Akwai kaulin na rantsuwa amma ba dole sai ya kafara rantsuwa ba. Ba cewa sai ya kafara rantsuwa bai da hadisi. Ka fahimta? Dai.
Game da matsalar ta rantsuwa. Tunda shi lafazi babu da matsala a kan zihari na lafazi ya riga ya. Su da niyya za a bani shi kawai.
Ban sani, ban fahimta ba. Ba shi, ban fahimta ba.
Yanzu in mun ce game da maganar rantsuwa. A haramta ba. Wanda ya magana. In mun ɗauki zihari cewa ya riga ya kammala tata da mahaifiyarsa, wanda babu matsala a kan lafazin shi. Mun riga mun fahimci haka cewa ya riga ya lafsa.
Eh.
Su waɗanda ne
Na saki.
Na cewa saki ya tafi kuma a'a rantsuwa ta shi fara ta shi da niyya za a shi.
Ahsant, ka kiyaye ka'ida, duk abin da ya shafi lafazi wanda yake ba sarihi ba. Yanzu saki yana da lafuzza guda biyu. Yana da lafazi sarihi, yana da kinaya. Sarihi shine na sake ki saki ɗaya, na sake ki saki biyu, na sake ki saki uku, da baki ya faɗi ko rubutawa yayi. Su wannan babu iskali. Amma duk abin da ba haka ba da niyya ake amfani. Can ce makinaya. Don haka iya ce na haramta ki, ana diba niyya ce. In ya ce in ki hita gidana ba da auren ki ba, ana diba ba da aure ne ba, ana diba niyya. Ka fahimta? So duk ana diba niyya ne ga waɗannan lamuran.
Shi ma ba da aure ba, shi ma niyya ne.
Shi ma ana diba niyya. Shi ahadi aqwalil ulama, fi ahadi qawlayil ulama. Aha, bismillah, wannan sannan kai sannan.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kan wancan hadisin da ya bayanin cewa idan mutum ya saki mata ta saki lokacin Annabi sallam da lokacin Sayyidina Abubakar ana mayar da shi saki ɗaya. Bayan daga baya lokacin halifancin Sayyidina Umar ya tabbatar da saki uku. Yanzu aka samu irin wannan abu ya faru, aka samu wani ɓangare na malamai su ce suka ce saki uku ne. Kila aka samu waɗannan mutane suka sake zuwa wajen wani waje aka yi musu fatawa, su ma can aka ce musu a'a, saki ɗaya ne.
Ana sawa.
To kan wannan lafiya.
Ya yadda za a yi, za a bi fatawar da uwayen matar suka ɗauka. Fatawar da uwayen matar suka ɗauka. Yanzu su adda fatawa, su adda ɗiya wajensu, tana wajensu. Don haka sai a ɗibi fatawar da suka ɗauka. Amma ƙa'ida shine asali ba fatawa ake ba, kotu ake zuwa. Asali abubuwan saki saboda saɓanin da suke su kotu ake yanke su. Don haka sai a je sai alƙali sai ya yanke. In alƙali ya yanke, duk abin da alƙali ya zaɓa to ana tilasta ma kowane gefe ya ɗauka. To amma in ya to daga alƙali ya komo fatawa, to gefen masu abu ne, gefen su ne za su ɗauka.
Inda zai soke wani.
Na? To ai sai mutum ya kiyaye, sai ya zamci bid'ar da ya yi ta saki uku cikin lafazi guda ta ci shi, ya kasance ta ci shi. Saboda babu yadda za a yanzu misali in ka ce fatawa sai ka to ni ni baka fatawar cewa saki guda ne. Ni shi nake ba da fatawa cewa ana ɗauka ta saki guda. Iyalanta suka ce wani waje aka ba su fatawar saki uku. In baka yadda ba a je kotu, an je kotu za ta tabbatar da saki uku. Shi ke da kuma.
Mallam, eh, kawai tun da an ce sai ta Tun da in ya sake ta yana da haƙƙi ya riƙe ta sai ta yi jini wanda uku.
Ya ƙi bari ta hita? In da ya jini biyu hita za ta yi. Jini biyu hita za ta yi. An ba faɗar da ta hita ba, ita hita ya hita za ta yi. Bismillah. A ga wancan ya riga sannan wannan.
Aka yi me?
Masallaci haka aka daga masallaci.
Aka laƙa masallaci.
To su kuma yanzu kasuwa ta taho gidan.
Kasuwa.
Kasuwa ta shigo wurin, su masu gida sun ce za su sai da gidansu. Kuma da yadda ɗan ɗan mai gida an ka daga masallaci, amma asali uba dai bai da ra'ayin a daga masallaci, amma dai da aka daga ko bai rage ba.
Uban ya rasu yanzu?
Uban yanzu ya rasu. Su kuma ƴaƴa sun ce za su sai da masallaci, za su sai da gida. Shi mai sayan gida ya ce lallai bai saye saboda masallacin nan shi a kusa da wurin. Don haka bai saye sai ya fitar da masallaci. Su kuma sai suka ce ba za su ba da wani abu ga limamin ne ya tafi wani wuri ya yi masallaci. Shi na ya halatta shi ne sai ya faɗi haka wai faɗi cewa sai an da masallaci ya saye ko kuma bai halatta.
Eh, yanzu fatawarka ta zo da sauƙi tunda tambayar lafazi kake yi. Yanzu waccan rigimar da a tsakaninsu babu mai iya warware sai ya je ya ga yadda lamarin yake, ya ji daga wannan gefe, ya ji daga wannan gefe. Amma maganar da yana halatta. Yana halatta a tadda masallaci a mai sai wani waje, yana halatta a tadda masallaci a mai sai hanya in maslaha hanya take buƙata. An zo kawai bisa hanya an yi masallaci, fire service ba ta iya isa gidajen mutane, sai a rushe shi, sai ya kasance hanya ce da ma aka yi masallaci ba a sallah bisa hanya. An zo an yi masallaci wani waje, sai aka ga maslahar mutane sun ba zuwa masallacin saboda kuna akwai wani masallaci ne yanzu da mun mai sai classroom. Masallaci ne aka yi nan unguwar nan, masallaci ne aka yi cikin bakin estate ana sallah, sai aka zo aka yi masallaci babba ya hiyalwa shi ka ɗaukar mutanen unguwa. Don haka sai aka ruhe wannan, sai aka koma wancan, yanzu kuma sai aka mai sai aji. Yana halatta a canza masallaci daga masallaci zuwa wani abu idan lalura da uzurin yin hakan ta kama. Ko menene ma, in lalura da uzurin yin hakan ta kama, yana halatta. Ni yanzu na ansa tambaya akan lafazi ne. Kaga wannan case din, na ce wannan case din ba na iya ansa sai an je an ga wuri. Nasfat a su ga masallaci.
Allah ya sa Ministry of Health ta shigo sai ta sai wannan ta sai.
Kuma za mu buɗe shi ba daɗewa ba.
Irin wannan tafiyar ta ya zan su suna son su sai da gidansu kuma akwai masallaci ciki. To kuma ga shago a ɗan kwafi da su suna so su to bari su sai suwa. Sai su kai wani musu masallaci. Don shi ba ce mai sai in dai babu wasu masallaci.
Bai iya ansa wannan tattawa sai na gani, sai sun tsaya gaba ɗaya an gani ya ce, a ba haka muka ce ba, wallahi ƙara mana aka yi, a wallahi ga inda masallaci yake. Irin wannan da yake jayayya tsakanin mutane guda biyu, jayayya don shi ake zuwa kotu. Su wa'ancan sun sai da masallacin su kuma ko a jikinsu, kuma sun sai suwa da maslaha, sun ce za su je su gina, su gyara wani masallaci bayan Allah. Yanzu har an gama gina wannan masallacin, za a buɗe shi da yadda Allah. Sai wa waɗaga a kai ne layi ka ansa sai wannan. Suwa minti 2? Bismillah.
Zamanin tawarruk. Da yake musulunci ko wani malami da yana karantarwa ne kawo tawarruk ɗin lokacin ka yanayi biyu da ake yi da ƙafar mutum. Shi na iya ƙafarta,
Yana
na biyu na iya wanda ya yi shi ne. To sai ni wannan malami na cewa babu a kawo mai mazhaba ta dogaro ga wannan. Ni da ba na da wata ilimin na san kai karatu kamar ni ma ba na da wata gona, amma na san ka karanta shi. Na ne aka san wannan wurin da kullum mutum ma.
Wurare da yawa. Na farko ana samun cikin Sunan Abi Dawud da Sharhin Azimul Abadi, ya zo da hadisai ne suka zo da shi a siga guda biyu. Hadisai ne, lafazin hadisai ne suka zo da shi siga guda biyu. A cikin Bulugul Maram ma akwai lafazin hadisan duka da suka zo da shi a siga guda biyu. A cikin sharhin Umdatul Ahkam ma akwai inda suka zo da shi siga guda biyu. Haka abu ne tabbatacce cewa siga guda biyu ne. Malamai sun faɗi, cikin littafi yake, ba istinbadi ba ne na kai, a cikin littafi yake. Sai waye ga sai kai.
A inda muke sallah, idan aka zo wani lokaci za a yi shimfiɗa, akwai shimfiɗar da tana ɗaya cikin rana, wasu da suka zo suka ga gaba ɗaya ko'ina ya cika, Amma wannan shi wanda ta kawo cikin rana, sai su ce su ba iya tsayawa a can cikin rana, sai su dawo daidai daura da liman sai su yi sallah. Ba jiya ba abu hawan su suna ne ta magana cewa bai kamata ba da saurakin su ne, saboda wasu malamai sun ce a yi, sun ce kuma ba a yi. Amma kamar da Allah shi ne su ƙarin cikakken bayani game da wannan al'amari.
Me yasa za ku sallah cikin rana? Me yasa za ku sallah cikin rana? Dukkanin ku ya gare ku ba ku so zuwa masallaci. Sai ku shinhiɗa shinhiɗa sai ku yi sallah. Da kun tayi masallaci da duk an gama da wannan iskali. Ban iya fatawa akan haka.
Shi ba masallaci da muke sallah. Ana shimfiɗa.
Masallaci ne kuma rana ta kai wani sashe ba ta kai wani sashe. Ban fahimta ba, ban yadda ba kuma. Ka je masallacin buɗe yake sama.
Shi na buƙatar, amma shimfiɗar da ake yi, akwai inda dole sai ta kai a cikin rana.
Lalle ban sawara haka ba. Yanzu masallaci irin nan guda mai da za a shimfiɗa ta kai waje.
Masallacin da ke kasu ba sa da
Ah, yanzu ga mai da za a yi ta kai shimfiɗa ta kai waje. Ban sawara matsala ba, in ban sawara ba, alhukumu an shay'i far'un an tasawwuri. Ta Ba ginanne ba ne, amma yana da ruhi sama.
Shi wannan ba ginanne ba ne. Eh, shi ba a sa.
To bai da ko irin duwatsun nan da aka sa gehe?
Ga alama bai.
E, bai da duwatsu da aka sawa gehe?
Ga alama bai.
Ko kuma gaba ɗaya hili ɗaya ne aka yi runwa?
Filin da aka ba aka yi wa can da aka cin.
Yanzu fili ne kawai fallau yake ƙasa haka, sai aka yi runwa. Ginshiki nawa an kai mata da ke riƙe ta? Da ina da ina aka yi ginshiƙan? Ba in ka faɗi magana da Hausa kake magana, duk Hausawa ke gane. Wai ba ka cewa ya aka yi ginshiki.
Masallaci an yi shi ne a haka, kamar bakin shago, kuma an yi shi a sahun da muke yi, muna sahu guda guda.
In masu zuwa yawon buɗe ido suka gani, ku kai su ku ce akwai wani masallaci a Najeriya bai da iyaka. Alhaji, ba masallaci ba ne, kawai ba ku son zuwa masallaci ne kuka zaman ku gehe, kuka ce shagon wani ne, kuka zaman ku kuka ce
Masallaci da ya tafi nashi
kuma ba a komi ciki sai sallah. Za mu je mu gani wata Mu je mu gani wata.
Shi gida, shi gida.
Saboda ni na kasa sawarawa, in dai masallaci ne to akwai ko duci ne ana sa, akwai masallacin duci da ake sai a yi iyaka a kewaye haka. Wani lokaci kuma ana sa bulo guda yana da dakali. Ci gaba to.
Ya bambanta da irin yadda shi yake nufi. Yana da dakali, da ka zo za ka tabbatar da kwakwan ana sallah.
Eh, dakali na gane.
Uku ne. To in sahun ya cika gaba ɗaya, to ga rana sauran mutane gaba ɗaya.
To amma ba cikin masallaci ba ne ke.
Ba cikin masallaci.
Ba cikin masallaci ba ne.
Wannan
Kamar yanzu nan masallaci sai ya cika, maimakon wani ya zo can ya aza sahu. Akwai dakali, akwai fasil. Wanda a cikin masallaci bai iya haɗa sahu da wanda a cikin rana. Bai iya haɗa ƙafa da wanda a cikin rana, bai iya haɗa kafaɗa da shi. Haka ne? Bai iya haɗa kafaɗa, bai zai iya haɗa kafaɗa. Ba akwai dakali ba ya taso? To shi kuma ga zai tsaya ƙasa ne. Su ba masallaci ba ne. Yanzu ina hamsu salawat a cikin masallacin masallaci ne. In mutum ya zo nan wurin inda shi take baya tahiyatul masjid. Amma in shigo inda dakali yana tahiyatul masjid. Da dai kun tayi masallaci babba da yayi wallahi. Masallatan salawat sai ka ga nan sahu guda da rabi, nan sahu guda, can sahu uku, sahu huɗu. Da kun haɗe kun tayi masallaci da yayi, da kuma iya ansa fitawa. Bai ansa. Gaskiya ne suna da uzuri, amma dai ban iya ansa fitawa. Ni ma ina da uzuri. Ga mutum uku sun daga a ba su. Lokaci yayi? Ban ji ba? Ok to.
Hadisin na Aisha na karanta magana.
Ban fahimta ba. Hadisi na Aisha na me? Hadisi guda biyu na shan zuma yana nuna me? Eh, ƙwarai da gaske wannan suna da yawa. Ahsant. Bai san gaibu ba, tunda bai san sun abin sai da Qur'ani ya sauka ya tabbatar. Za mu yi ansa waɗancan guda uku ko kuma mu rufe? To in lokaci sai ku aji tambayoyinku zuwa sati mai zuwa. Sai ce fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Insha Allah, insha Allah muna fata akwai shama'il gobe insha Allah.